Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to kamar yadda kuka sani, channel ɗin ta saba kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha kuma a cikin yare na Hausa. Da haka yau kai tsaye na zo muku da wani bidiyo yadda ake gano IP address na kowane waya. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kamar yadda kuka sani, akwai class ɗinmu da muke yi a yanzu haka wanda za ka mu ce ko in ce web design training, wato class ne da muke koyar da yadda za ka buɗe website da kuma yadda za ka fara samun kuɗi da shi nan ba da daɗewa ba. Da haka kai tsaye, kamar yadda na yi bidiyo a baya, na ce muku class ɗin rijistar sa 2000 ne. To amma sakamakon cikar wato ainihin Juwa Team shekara 5 suna anniversary kenan, a 5 years kenan. To saboda haka an rage farashin ya koma zuwa 1000 kafin wasu kwanaki. Da haka yanzu idan kuna so ku shiga cikin class ɗin, za ku iya biyan ₦1,000 ta hanyar yin magana a wannan lambar kamar haka a WhatsApp. Da haka kai tsaye sai mun kasance da ku a WhatsApp ɗin. Ok, to wannan kenan. Kamar yadda kuka sani, akwai hanyoyi da yawa da ake bi ake gano wato ainihin IP address na waya. Akwai waɗanda suka gane suka cancanta, akwai waɗanda ba su cancanta ba, saboda akwai wanda suke amfani da ita wajen cutar da mutane. Ta iya yiwuwa kana amfani da wayarka lokaci guda baka san hawa baka san sauka ba, kawai kaga ta daina aiki. To akan iya amfani da IP address na waya wajen kulla waya ta daina aiki gaba ɗaya a yayin da aka so a yi hakan ɗin. Kai tsaye to akwai hanyar da ake iya bi a gano wato ainihin ita IP address na koma wace irin waya ce, saboda akwai waɗanda suke amfani da hanyoyi da yawa domin su tara bayanai na mutane kawai don su cutar da mutane ko kuma na makamancin haka. Kai tsaye idan muka yi amfani da wannan website din, za mu iya ƙirƙirar link da za mu iya turawa dukkan wanda muke buƙata, kuma duk wanda ya clicking akan wannan link din za mu samu damar samun IP address nasa. Da farko bayan mun shigo kamar haka da kuke gani, a nan zai ce "Enter a valid URL or phone number". To sai mu danna kamar haka. Ok, to gashi mun sa link ɗinmu kamar haka. Na ɓoye ne ta yadda ba za ku iya sanin website ɗin ba, saboda ba na kawo shi ne domin kai amfani da shi ka cutar da wani ba. To sai mu ce "Start tracking code". Kawai sai mu ce kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani zai searching kamar haka. To kai tsaye muna dannawa kamar haka da kuke gani, zai kawo mana nan, gashi nan yadda aka sa "Link information". To abin da za mu yi a nan shine sai mu zo mu copy na wannan jan rubutun. Gashi nan sa mana copy a nan. To duk wanda muka yi copy muka tura masa wannan link ɗin, idan har ya clicking a kansa, kai tsaye za ta fito mana da dukkanin wasu abunan ɗinsa, IP address da ya shafi wannan wayar. Idan muka zo nan ƙasa kamar haka, a nan za mu ga bayanan kamar yadda kuke gani a nan wajen. To da haka abin da zan faɗa muku a nan shine duk wani link da ka gani, idan baka san wanda ya turo link ɗin ba, ka duba ka ga. Idan har ka ga wato ainihin link ɗin ya fara da IP ɗin nan, misali kamar nan yadda kuke gani, gashi na wajen da aka sa IP ɗin nan, gashi nan. Ba zan karanta sauran ba saboda ba na so ku san website ɗin. In ma sani za ku yi, ku sani da kanku ba tare da ni na sanar da ku ba, saboda akwai waɗanda suke amfani da shi yadda bai dace ba. Da haka idan ka ga ya fara da IP HTTPS sai aka sa IP, to kai tsaye kada kai clicking akan wannan link ɗin. To amma akwai wanda za ka ga akwai YouTube, Facebook, Twitter, duk wannan mai sauƙi ne, babu wani matsala, musamman ma idan ka san wanda ya turo link ɗin. Da haka wannan shine shawarar da zan baku, kuma a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alama ta sharing. Nagode.